إلى يوم الزحام. وبعد، أحيي هذه الوجوه النيرة وما تحتها من نفوس أحسبها برة فاجرة بتحية إسلامية مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan cibiya ta Arda ta Musulunci da ke Yola, domin duk da cewa yau majalisi ne na shi imam, wato Sheikh Mika'il Hassan Mika'il, Allah ya kara mashi lafiya, kasancewar uzuri ya sa ba zai samu gabatar da majalisin a yau ba. A bisa umarni na zo domin in ce mana wani abu. Sai a yi haƙuri da kurakurai da za a ji, kasancewar mu wanda ba mu kware ba, amma muna roƙon Allah ya taimake mu ya kuma kare mu da kurakuren da za mu yi. Allah kuma ya ɗora gaskiya kan harasan mu. A yau insha Allah zan tunatar da mu wato hadisi na Mu'adh bin Jabal, wanda na ɗauko shi a cikin littafin Arba'un Nawawi, wanda hadisi ne na 29. Mu'adh bin Jabal, wanda ke ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai masu falala, Allah ya ƙara musu yarda baki ɗayansu. Wannan hadisi zai yi magana ne akan hanyoyin shiga aljanna da kuma samun kariya daga shiga wuta. Bari in karanta yadda hadisin yake kafin mu ji sharhan shi. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا الآية: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد. ثم قال: ألا أخبرك بملاك ذلك؟ قلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال: ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم؟ رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Wannan shine karatun wannan hadisi. Sharhan wannan hadisi, Sheikh Al-Usaimin, wanda ya yi sharhan wannan littafi da ke gabanmu, Allah ya kara mishi rahma, ya ce: himamu sahabati radiyallahu anhum aliya, himma na sahabbai.
Ƙoƙarinsu wani irin ƙoƙari ne, maɗaukakin ƙoƙari. Falam yaqul, shi sahabi Mu'adh bin Jabal da ya zo wajen Annabi bai ce mishi akhbirni bi amalin aksibu fihi 10, 20 aw 30. Da ya zo wajen Annabi bai tambayi Annabi, ba ni labari, gaya mini yadda zan yi in samu dukiya dinari 10 ko 20 ko 30 ba, aw ma ashbaha zalika, ko makamancin wannan. Bal qala, sai dai kawai abin da ya ce, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, ka bani labarin aiki da zai shigar da ni aljanna. Yanzu iya abin da yake so a gaya mishi hanyar da zai bi shiga aljanna. Bayan wannan fa, wa yuba'iduni minan nar, kuma ka gaya mini aikin da zan aikata ya nesanta ni daga wuta. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi? فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد سألت عن عظيم, lalle kayan tambaya game da babban abu, babban al'amari ne. Mala ya ce i wallah, eh, kalmar i yadda muke amfani da shi a yarukan Larabci haka ake cewa i ɗin nan, har a Qur'ani ya zo i, muna cewa e ko i ba, to haka yake ko a Larabci ce i wallahi, eh wallahi, azimun, ƙwarai babba ne. Hadihi hiya hayat, to ai wannan dama ita ce manufa ta rayuwa ne, an tadkhula aljanna wa tabta'ida anin nar, ka shiga aljanna ka kuma nesanta daga wuta. Idan har rayuwarka bata zama to wannan ne manufanka ba, to kana yin asarar rayuwa. Don kai rayuwa ne na bin hanyoyin da za ka ta aikin da zai kai ka aljanna, kuma ka yi ta ƙoƙarin nisantan ayyuka da za su kai ka wuta. Hada huwa al-fawz wal falah, wannan shine riba da kuma kuɓuta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faza. Duk wanda aka nesantar da shi, aka kuɓutar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, to wannan shine wanda yayi nasara. So duk wanda bai samu wannan kubutan da kuma ولهذا وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بأنه عظيم. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wannan tambayar nashi da cewa azim, babba ne. Walakin alhamdulillah, sai dai
Wa innahu
layasirun ala man yassarahu Allah ta'ala
alaihi, sai dai hanyar da za ta kai mutum aljanna da kuma wacce za ta kuɓutar da mutum daga shiga wuta, la yasirun, hanyar mai sauƙi ce, alaman yassarahu Allahu alaihi.
Kai ta ƙoƙari Allah ya sauwaƙe maka aikin alkhairi, kai ta addu'ar Allah ya sauwaƙe maka aikin alkhairi.
Wannan ne yasa Allah ya addu'a a cikin Suratul Fatiha
wacce kullum
muke maimaita ta adadin iya salloli da muke yi ko kuma adadin karantawa da za mu yi, wacce ta zo a cikin Suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Wannan addu'a ce, ihdinas siratal mustaqim. To lalle da wannan addu'a da sauran addu'o'i, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ko rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan addu'o'i kai ta yawan ta yin su domin me? Allah ya sauwaƙe maka abinda Allah ya ce hanya ne na shiga aljanna mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauwaƙe maka. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe mana hanyoyi na shiga aljanna. Sai ya ce wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allah ta'ala alayhi.
Al-yusr. Madaukakin sarki ya ce, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah yana so muku sauƙi. Wala yuridu bikumul usr, Allah baya son muku wahala. Allah bai son ku da wahala, Allah yana son mu da sauƙi. Shi yasa dukkan ibadu da suka zamato na wajibi a addinin Musulunci, za ka gansu masu sauƙin yiwuwa ne, masu aikatuwa ne, ɗan adam zai iya yin su. Sannan bayan ɗan adam ya yi ayyukan, sai Allah ya ruɓanya ladan duka don ya sama mutum sauƙi. Wa mabniyun ala samhi. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabihi wa huwa yab'asuhum ila al-jihad: yassiru wa la tu'assiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tashi sahabbai za su tafi jihadi, sai yana musu nasiha da wasiya da cewa yassiru wa la tu'assiru, ku sauƙaƙa kada ku tsananta, wa bashiru wa la tunaffiru, kuma ku dinga yawaita yin albishir, kada ku dinga koran mutane a addini. Fa innama bu'istum mubashirin, domin ku an tashe ku ne don ku yi albishir, ku yi albishir da cewa duk wanda ya aikata aikin ƙwarai, Allah zai karɓi aikin, sannan kuma zai ruɓanya aikin, sannan ya saka wa ma'aikacin ɗin da aljanna. Sannan ko da kun yi laifi, ƙofofin Allah a buɗe suke, ku tuba, Allah zai yafe muku. Matuƙar ba shirka kuka yi har kuka mutu da ita ba, kuma ko da shirkan kuke yi, idan kuka tuba kuka bari, Allah zai sake karɓan ku. Wannan shine albishir. Ya fi akan cewa ka ce duk wanda ya aikata aikin laifi ɗan wuta ne, ba zai shiga aljanna ba, ai ya fita addini, ai wayannan irin maganganu ba a son su a Musulunci. Shi yasa Annabi yake yi wa sahabbansa wasiya da cewa su dinga yawaita yin albishir, domin bu'istum muyassirin, an tashe ku ne masu sauƙaƙawa, walam tub'athu mu'assirin, ba a tashe ku ku zama to masu tsanantawa ba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amsala sabata gare shi ya ce, inna hadha ad-din yusrun, lalle wannan addini na Musulunci yusrun, sauƙi ne a cikin shi. Walan yushadda dinu ahadun illa ghalabahu, babu wanda zai tsananta wa kanshi addini sai ya rinjaye shi. Shi yasa ba a ce ka wuni kana sallah ba, ka yi sallan asuba, in ka samu dama ka yi walaha, sai kuma azahar ka yi nafila kafinta da bayanta, sai la'asar, sai magariba, sai isha. Sauran lokuta da suke tsakani za ka yi wasu harkokin naka. Hakanan a azumi ba a ce kullum ka yi azumi ba, sai aka baka lokuta. Azumin farilla aka ce maka watan Ramadan, sai aka kawo maka na nafilfili irin su sittu Shawwal, azumin yawmu Arfa, azumin Tasu'a da Ashura, azumin Litinin da Alhamis, azumin tsakiyan wata 13, 14, 15. Sai ka ga gaba ɗaya idan ka lissafa, ko da za ka yi su gaba ɗaya a shekara, gaba ɗaya azumin naka in an tattara ba zai wuce na wata 3 ba cikin wata 12. Ala yusur, wannan yana nuna sauƙi na addini. So amma inda mutum zai ɗauka wa kanshi tsananin, to ba zai iya ba. Shi yasa ya ce duk wanda ya tsananta a addini, addinin zai rinjaye shi, mana ba zai iya ba. Saboda haka ka yi daidai ababen da aka ce ka yi.
Ka roƙi Allah ya karɓi ayyukan da kai ɗin, amma kada ka tsananta. Fa huwa yasirun lakin liman yassarahu Allahu alaihi. Lalle shi hanya ko hanyoyi na ayyukan shiga aljanna masu sauƙi ne fa, amma ga wanda Allah ya sauwaƙe ma. Summa sharaha zalika, sai shi Sheikh Al-Usaimin rahimahullah sai ya sharha, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'budullaha, ka bauta wa Allah, bi ma'ana tatazallal lahu bil ibada, ka kaskantar da kanka wajen ibada, wajen bauta wa Allah, hubban wa ta'ziman, ka bauta wa Allah da san shi da kuma girmama shi. Sai ya ce ma'akuzun min qawlihim tariqun mu'abbad. Kalmar ta'budullaha ɗin nan, masu cewa tariqun mu'abbad, hanya wanda yake aka gyara shi, ai mumahhadun wa muhayyi'an lissairi alaihi. Misali, wannan hanya wanda ake kwalta, sunan shi da Larabci shine tariqun mu'abbad. Me yasa? Hanya ne wanda aka shirya shi domin yin tafiya, wanda idan ka lura shine hanyar da ba a yi mishi irin wannan aikin ba, idan za ka yi tafiya na awa 2 a wannan irin wancan, sai ka yi awa 5 ko 6. To wannan daga cikin ma'anan ibada shine hanya wacce take da sauƙi, hanya da za a bi ta mai sauƙi, shiryayyar hanya don zuwa ina? Zuwa aljanna. Sai ya ce la ta'budullaha wa anta ta'taqidu anna lakal fadlu ala Allah. Shawari, kada ka bauta wa Allah tare da tunanin wai kana da wata falala, ka yi wa Allah wani aiki. A'a, shi aikin ibada da za ka yi, ai kai zai amfana. Saboda haka ba wata wa wani sarauta za ka ƙara wa Allah ba don ka yi sallah ko don ka yi ibada. A cikin wannan littafi na Arba'un Nawawi, hadisi na 24 can ta ƙarshen shi, ai akwai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, duk da hadisin kudusi ne, Allah yana cewa da za ku taru gaba ɗayanku, mutan farkonku da na ƙarshenku, da aljani da mutane, ku taru gaba ɗaya, zuciyarku gaba ɗaya ta zama to mai imani, yin ku haka ba zai ƙara komai a sarautan Allah ba. Wannan ne zai nuna maka cewa ashe ibadar da kake yi kai take amfana, kai take ƙarawa mutunci da girma a wajen Allah, ba wai Allah ne kake ƙarawa faɗin mulkin shi ba. Shi yasa malam ɗin ya ce idan za ka bauta wa Allah, kada ka ji cewa a kai kana da wani falala na cewa kai ɗin na daban ne, ai ka ƙari Allah. A'a, Allah shi ne zai amfanar da kai da wannan ibada da kai. Fatakunu kaman qala Allahu fihim, kada ka zama to kamar wayanda Allah a kansu ya ce, domin ya mayar musu da martani, sai ya ce yamunnuna alayka an aslamu, suna maka gorin wai don sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum, ka gaya musu kada ku min gorin musuluncinku. Akwai waɗansu waɗanda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta ne, suka suna gaya wa Annabi, to shikenan ba mun musulunta ba, ba shikenan an gama ba, kullum a gama ce mu ba musulmi, to shikenan mun musulunta. Kamar kawai in sun musuluntan sun sama wa Annabi relief ne, alhalin kuwa in sun musuluntan ma musuluncin su zai amfana. Shi ya ma a wata ayan Allah yake ce musu kada ku yi tunanin don kun yi musulunci, don kun musulunta, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, ai imani ma bai shiga cikin zuciyanku ya zauna ba. Dan kawai ka musulunta, a kana da sauran aiki. Ai matakan guda uku ne, kamar yadda matakai suke a duniyance, aka na matakai a imani. Farko imani, ka yi imani ka musulunta, to ka musulunta, to ka ci gaba da yadda da Allah, kana bauta masa, sai ka samu matsayi na biyu, shine imani. Kana kyautata imaninka, kana ƙara ci gaba da kusantan Allah, kana yadda da shi, to sai ka samu mataki na uku, shine al-ihsan, sai ka zama muhsin.
Kuma wannan mataki na al-ihsan shine mataki na ƙololuwa. Saboda haka mutane kashi uku ne, da musulmi, da mumini, da muhsini. Ka yi ƙoƙari ka zama to muhsini. Kuma mataki na mumini da na muhsini, ayyuka tukuru na ibada da yadda da Allah a zuciyarka ne za su baka wannan matsayi din. Kamar yadda ko a wurin aikinka wasu ayyuka ne za ka yi ta yi har a appreciating, har a ƙara maka girma. Saboda haka, haka nan a musulunci yake. Allah yana ganin ƙoƙarinka sai ya yi ta ƙara wa zuciyarka girma, ya ƙara wa ruhinka, ka zama to muhsini. Wanda in ka zama to muhsini, to nan ne ka kai ƙololuwa na imani. Nan ne wanda dawowanka baya zai yi wahala. Allah zai yi ƙoƙari, Allah zai tattala maka wannan matsayi naka. Amma don kana ordinary musulmi kaɗai, to kana da matsala. Duk da cewa shi ma falala ne mai girma, amma ya kamata ne ka fi ƙarfin kalmar musulmi kaɗai, ka zama mumini, ka wuce mumini, ka zama muhsini. Bari in kwatanta muku ordinary musulmi kaɗai ka gane. Na daga cikin ordinary musulmi shine wanda in bai ji kiran sallah ba, baya tuna ana sallah. Kwarai kuwa, sai in ya ji kiran sallah, a lokacin sallah sai. Amma a cikin schedule nashi ba maganan cewa a'a, in nayi kaza nayi kaza, yanzu lokacin sallah zan bari in je in sallah. Babu a cikin ajandan shi. Kuma za ka lura da mutane a cikin rayuwa haka suke, ko a kasuwancinsu, ko a aikinsu, ko mai, sai in sun ji kiran sallah sai ya tunatar da su musulunci, sai su je su yi sallah. Daga wannan sallah baya ƙara wani abu sai azumi ya zo. A yi ta kayya kayya da shi, a yi azumin lami lafiya haka. In Allah ya azurta shi da dukiya ne, ƙila ya dinka yin umara da haji, don akwai filejo a ciki bayan ibada. Wannan ordinary musulmi ne. Kuma da Allah zai jarabce shi ya tafi wani garin da ba a kiran sallah, ayyukan alfasha suka rinjayi na kirki, to zai karkata zuwa ayyukan alfasha. Amma yana na musulmi shi. Amma mai imani fa shine wanda zuciyarsa take bugawa tana lissafin ibada. Duk abin da zai tsara yana sa ibada a ciki, yana sa neman yardan Allah a ciki, yana sa kare haƙoƙin jama'a a cikin ibadansa, domin kada haƙoƙin jama'a su cinye mar ibada, kamar yadda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wa sahabbai fallasashe. Bayan ya tambaye su wane ne fallasashe, suka ce wanda ba shi da dukiya. Sai Annabi ya ce a'a, fallasashe shine wanda zai tafi lahira da ayyuka na ibada da yawa, amma kuma in an je filin hisabi za a tarar da ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya yi ayyuka na barna da yawa na haƙoƙin jama'a. Sai a dinga ɗauko ibadansu ana ta biyan su, ana biya, ana biya, ana biya, har ibadan shi ya ƙare. To kuma ga wasu da sauran haƙoƙinsu bai ƙare ba, me za a yi? Sai a ɗauko laifukansu sai a dinga jibga mishi, sai a dinga jibga mishi, har ya zama cikakken ɗan wuta. Wannan shine fallasashe. Kada ka yadda ka je lahira da irin wannan matsala. Daga cikin magabata akwai wanda idan ka ci namansa, ka zazzage shi, ka ci mar mutunci, sai ya sayi kyauta mai kyau, ya packaging ɗin shi, ya bawa ɗaya daga cikin ɗalibansa, ya ce ka kaiwa ne. To a cikin irin waɗanda ake wa wannan kyaututtuka, har wani ya gaji da irin wannan kyaututtuka, ya zo ya samu Imam, ya ce mishi, ina ɗaya daga cikin masu zaginka a garin nan, ba na ganin wani alkhairi naka, kullum ina jira dai in ji wani kuskuren ka, kai ko ba kuskuren ina ƙirƙiransa in faɗa, amma kuma duk bayan lokaci sai ka aiko ɗaya daga cikin ɗalibanka ya kawo mini kyauta. Menene sirrin haka? Baka da zuciyan yin ramuko ne ko riƙe mutum a? Ya ce a'a. Ya ce ai tukuncin da nake maka ba don ma ka zo ka nemi in ma bayani ba, ai ba zan so in ma bayani ba. Dalili kuwa shine ga hadisin Annabi wanda ni na yadda da abin da Annabi ya faɗa. Duk wanda aka yi masa irin wannan cin mutunci da ƙazafi da miye, in an je lahira ayyukan ibada masu kyau na wancan mai cin mutuncin naka ta baka za a ɗauko a baka. To ni gashi ina ibada na ina rainawa, kun je kuna ta min ibada, yaushe zan dami kaina? To kai ma ka ɗauki wannan tsari.
Mai cin mutuncinka da baki, mai zaginka da miye, kawai kai shiru, kai kan baka ji shi ba. Yayi ta tara maka ibada, ana zuwa lahira kuma Allah baya zaluntan kowa, sai ya ƙwace haƙƙin kowa ya mayar mishi. To wannan shine fallasashe, Allah ya tsare mu da wannan. To sai za mu ci gaba da wannan a sharha da muke ɗauka. Yamunnuna alayka an aslamu, suna maka gorin cewa sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum. Allah ya ce wa annabi, ka gaya musu kada ku min gorin wai kun musulunta. Hadha wa hum lam yamunnu ala Allah ta'ala bal ala rasul. Wannan ba Allah suka yi wa gori ba, a'a, annabi suka yi wa gori. U'budillaha talazzuzan lahu, a tazallulan lahu, ka bauta wa Allah kana kaskantar da kai, wa mahabbatan, kuma kana son Allah, wa ta'aziman, kuma kana girmama shi. Fabil mahabbati taf'alu ta'at, da son Allah ne zaka aikata ayyuka na biyayya. Wa bi ta'zimihi tatrukul ma'asi, da girmama Allah kuma zaka bar sabo. Saboda haka anan ya kamata mu samu wasu bayanai na gyaran tunani. Akwai waɗanda suke yin ibada da soyayya kaɗai, har ma za ka ji in kun gaisa su suna ce ya soyayya. To idan akwai soyayya amma babu girmama Allah, soyayyan ba za ta kubutar da mutum ba. Wannan shine magana, ita ce maganar gaskiya. Dan gashi mala ya mana bayani, wa bil mahabbati taf'alu ta'at, da son Allah ne zaka aikata ayyuka masu kyau na biyayya ga Allah. Wa bit ta'zimi tatrukul ma'asi, da girmama shi kuma zaka bar aikata sabo. Saboda haka za ga akwai wanda kana son shi, kana mishi abin da yake so, amma kana saba mishi, to baka girmama shi kenan. Saboda haka Allah ana son ka so Allah kuma ka girmama shi. Da soyayya za ka yi masa biyayya, da girmamawa kuma za ka kiyaye saba mishi. Sai ya ce la tushrik bihi shay'a. Ci gaba da hadisin, la tushrik bihi shay'a, kada ka haɗa Allah wajen bauta da komai. Ai shay'un yakunu hatta al-anbiya, in aka ce shay'un ɗin nan ya haɗa hatta hadda annabawa. Balil anbiya, bal ma ai annabawan ma ma ja'u illa li muharabati shirki, dukkan annabawa ma ba su zo ba face sun zo ne don su yaƙi shirka. Saboda haka daga kan annabi Adam alaihi salam har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda annaba sun kai 120,000 da wani abu, ko 124,000, annabawa zalla gaba ɗayansu musulmai ne. Saboda haka kada ka tsaya kana wani jin wani yana ce maka ai musulunci shekaran shi 1400 da wani abu wai hijira. To tun daga annabi Adam dukkan annabawan ɗin musulmai ne. Hatta Fir'auna, in kana ji da kafirci, Fir'auna babanka ne ko kakanka ne ko, shi ma lokacin da ya ga mutuwa cewa ya yi ai amantu bima amanar bihi banu Isra'ila wa ana minal miye muslimin. Kalmar musulmin kuma bata canza daga can zuwa yanzu ba, ita ɗaya ce dai kalma ta musulunci. Saboda haka musulunci ba wai bakon addini ba ne, shi ne na asali. Kuma Allah ya tabbatar inna dina inda Allahil Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala lahu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda haka musulunci shine addini, ko kana so ko baka so, musulunci shine addinin dukkan annabawa, kuma musulunci shine addinin duk wanda Allah yake son shi, dan sai ma Allah ya so kan ma ya zaɓe ka ka musulunta. Saboda haka kai musulmi kada ka dami kanka, kada ka ji ka damu cewa an ƙi ka a duniya irin ta yau. To duniyar jiya ma an ƙi musuluncin, duniyar shekaran jiya ma ka bi tarihi ka karanta wace duniya ce ta karɓi musulunci, sai waɗanda Allah ya zaɓa kawai. Kuma tun da aka fara musuluncin har yanzu Dama musulmi ɗin su ne kaɗan a duniya. Tunda yanzu ana da mutane wajen nawa, mutum nawa ake da shi a duniyar yau? To sai a lissafa musulmai nawa ne a ciki. To tun daga duniyar farko har yanzu hakan ne. Allahumma ja'alna min alqalil, kaman addu'an wani sahabi wanda shi ya bi Qur'ani gaba ɗaya, ya bi maganganu Annabi, sai ya ga dukkan inda aka ce mutane kaɗan, sai ya ga su ne mutanen kirki. Sai yake cewa Allahumma ja'alni min alqalil. Ya riƙe wannan addu'a, Allah ka sa ni na zama to cikin 'yan kaɗan. To yanzu ko a anguwanku mutanen da ake kyautata musu zato, Allah kuma shi ya san kowa, sai ka ga masu kirkin kamar sun fi kaɗan. Wanda fa wannan hukunci na gaskiya ɗin yana wajen Allah, amma mu muna kyautata zato a wane yana da kirki, wane yana da dan abun da yake yi na zahiri ko, to sai ka ga su suka fi kaɗan. Kuma a garin kuma haka, a jihar kuma haka, a ƙasar kuma haka, a duniyar ma to haka ne. Kuma a kullum wanda aka ga an fi shi yawa, shin maganganu suna yawa a kan shi ko ba sa yi? Suna yawa. Saboda haka musulunci yana da ƙalubale tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Saboda haka kai ka riƙe musuluncin da Allah ya zaɓe ka ya baka, kada kuma ka yi shi a cikin jahilci. Ka nemi shi musulunci yana da littattafai. Ka gaya mini ko na baka assignment, in kana da lokaci na bincike, ka je ka binciko dukkan ababe da wasu aƙidu da ake cewa addini ne, ka je ka bincika nawa ne littattafansu. Idan ka gama binciken nawa ne littattafan waɗannan abin da ake riyawa addinai ne, sai ka dawo ka bincika nawa ne littattafan musulunci. Kar ka tafi ko ina, ka tsaya iya garin ku, ko da a ƙauye kake. Ko a ƙauye kake, ka tsaya iya garin ku, kai comparing littattafan addinin musulunci da kuma na sauran addinai guda nawa ne. In kana da dama kuma ka yawo ka gano littattafai na addini wanda suke maka bayani. An ce sallah, yau littattafan sallah kaɗai inda za a tara su sai sun cika ilahirin ƙasar Adamawa, ba wai Jimeta ba. A ce littattafan da suka yi magana akan sallah kaɗai a yi ta ɗaukowa a ajiye wannan, wannan ma a ajiye, wannan a ajiye, sai sun cika ƙasar Adamawa fal na sallah kaɗai. Na zakka fa, na azumi fa, na gado fa, na nafila fa, na askar fa, na kasuwanci fa, littattafai bila adadin na addinin musulunci. To ya za a yi ka zauna ka yi wannan addinin da jahilci bayan an cika shi da littattafai? Saboda haka kada ka tsaya ka yi addinin musulunci da jahilci. Kuma addininka na musulunci, addininmu na musulunci shine addini na gaskiya. Mun yadda da zaɓin da Allah ya yi mana, alhamdulillah. Muna roƙon Allah ya raya mu a musulmai kuma ya kashe mu a musulmai. Sai kuma Malam ya ci gaba da cewa, fala tushrik bihi shay'an, la malikan muqarraban wala nabiyyan mursala. Kada kai shirka wa Allah, kada ka haɗa Allah da komai, ko da mala'ika ne wanda yake makusanci. Kun san akwai mala'ika makusanta. Misali, yanzu mala'iku da suke ƙarƙashin al'arshi, suke ɗauke da al'arshi, ka san dai ai suna da kusanci. In har ana magana akwai wanda yake kusa da Allah, ai kaga dole a ce mala'iku da suke ɗauke da al'arshi, wanda Allah ya ce guda takwas ne, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya. To kaga in dai kusanci ake magana, ai za a ce wa'annan mala'iku takwas suna da kusanci da Allah. To ko su in ka bauta musu, wallahi ka ɓata da Allah, kuma zai shigar da kai wuta, ba ruwan shi. Ko mala'ika makusanci kada ka bautawa, kada ka haɗa Allah da wajen bautan shi da kowa, sai shi shi kaɗai za ka bautawa. Yanda shi ya yi komai shi kaɗai, haka za ka bauta mishi shi kaɗai. Wala nabiyyan mursalan, kuma banda ko da wani annabi wanda aka aiko, kada ka haɗa bautar Allah da shi. Wannan fa an kawo maka jigajigai ma kenan waɗanda suna magana da Allah kai tsaye. An ce maka kar ka haɗa bauta da su, ballantana waɗansu wanda suka biyo bayansu. Ka ce kai kana da wani wanda za ka haɗa bautan Allah, ka haɗa sunan Allah da sunan shi, wai kana neman yardan Allah, wallahi ɓata ce. Ɓata ce ƙarara.
Shi yasa aka hana ka ko addu'a za ka yi ba za ka roƙi annabi ba. Annabi ba zai baka wani abu ba. Allah ne za ka roƙa. Ba za ka roƙi mala'ika ba, mala'ika ba zai iya baka komai ba. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗin nan dai shi za ka roƙa. Shi yasa ya ce maka, don ya tabbatar maka cewa shi kaɗai ne, ya ce ƙul huwallahu ahad, Allahu samad. Kalman samad da shi ake dogara. Duk abin da ya kulle maka kai, Allah shi ne yake da mafitan abun. Lahu maqalidu samawati wal ard, kiyakiyai mabuɗai na sammai da ƙasai gaba ɗaya a hannun shi suke. To kar ka ɓata lokaci wajen wani, ba abin da wani zai maka face Allah ne ya ba shi dama, ko da ya cutar da kai kuma ko ya amfanar da kai, Allah ne ya ba shi wannan dama. Saboda haka Allah shi ake bautawa, kada a haɗa wani da bautan Allah. Wal ibadatu laha shurutun, ibada kuma tana da sharuɗa. Nazkuruha insha Allahu fil fawaid. Mala ya ce za mu ambato waɗannan sharuɗa na ibada a cikin fa'idoji. Sai dai zamanmu na yau karatunmu ba zai kai ga wannan ba, amma kai tambaya menene sharuɗan ibada. Shi yasa a ɗazu nake mana bayan cewa kada mu yadda mu yi addinin nan da yake Allah ya yadda da shi, kada mu yi shi da jahilci. Kuma Allah ya sauwaƙe hanyoyin samun ilimin addinin. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan kayi bauta wa Allah ba kai mishi shirka ba, abu na biyu sai ya ce wa tuqima salata, ka tsayi da sallah, wa tu'tiya zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, ka yi azumin Ramadan, wa tahujjal baita, sai ka ziyarci ɗakin Allah. Albait shine wato ɗakin Ka'aba, aikin hajji gaba ɗayansa. Hadhihi arkanul islam al-khamsa, waɗannan dai su ne rukunnan musulunci guda biyar, wa qad marrat, kuma sun gabata a hadisi na biyar cikin wannan littafi, ko hadisi na nawa? Na uku. A cikin hadisi na biyu ma an yi bayanin arkanul islam. A hadisi na biyu an yi maganan wajen amsa tambayoyi da annabi ya yi wa mala'ikan da ya ziyarce shi, da kuma hadisi na uku buniyar islamu ala khamsin. Waɗannan ginshiƙai su ne sallah, zakka, azumi, hajji, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Waɗannan rukunai kenan, su ne ginshiƙai na musulunci. Sun maƙala ala adulluka ala abwabil khair. Ba yanzu sai mu koma baya kaɗan. Bayan da annabi ya mishi bayani ya ba shi amsar tambayan shi, kenan ƙofofin shiga aljanna na farko su ne ka bauta wa Allah, kada ka yi mishi shirka. Wannan ƙofa za ta baka ababe guda biyu. Abu na farko shine za ka shiga aljanna. Abu na biyu shine za ka kuɓuta daga shiga wuta. Domin wanda bai yi wa Allah shirka ba, to Allah baya ɗanɗana masa wuta ko kaɗan. Kaga kenan ka shiga aljanna kuma ka kuɓuta daga wuta. To sai kuma waɗansu ƙofofi guda biyar su ne sallah ɗin, zakka, azumi, hajji, da kuma shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shine ne an ta'budallaha wala tushrik bihi shay'a ɗin kenan. Sai ya ce thumma qala ala adulluka ala abwabil khair. Annabi sai ya ce mishi tunda yanzu wannan bawan Allah ya zo tambaya ne game da alkhairi, kuma ya zo inda ake gaya wa mutum alkhairi, sai annabi ya ƙara tallata mishi cewa shin ba ka son in gaya maka waɗansu ƙofofi na alkhairi? Automatically anan bala ya amsa cewa eh. Sai ya ce malam cikin sharha, ai abwabul khairi, ai masailul khairi, mas'aloli wanda na alkhairi ne. As-sawmu junnatun, Annabi sai ya ce mishi, azumi da kake gani, banda azumin Ramadan wanda yake zamatowa wajibi kuma rukuni daga cikin rukunin musulunci, ya ce ka sani cewa shi azumi garkuwa ne. Junna, garkuwa, abin da zai shiga tsakaninka da wani abu da zai cutar da kai. Ai mani'un, shi azumi yana hanawa, ay yamna'u sahibahu min ad-dunya, yana hana, ko fi duniya, yana hana ma'abocinsa afkawa cikin barna a duniya. Wa yamna'u sahibahu fil akhirah, sannan yana hana ma'abocinsa afkawa cikin matsala a lahira. Wa amma fi duniya, amma abin da shi azumi yake tare maka a duniya, fa innahu yamna'u sahibahu min tanawuli shahawati mamnu'a fi sawm. Azumi yana kare mutum afkawa cikin sha'awa waɗanda aka hana shi. ولهذا ينهى الصائم أن يقابل من اعتدى عليه. Dalilin haka ne ma aka hana mai azumi ya rama ga duk wanda ma ya mishi ta'addanci. Hatta innahu idza sabbahu ahadun, har ma inda wani zai zage shi, aw shatamahu, ko ya zungure shi, ya tsokane shi, ya qulu inni sa'imun, ni ina azumi. Wato shi azumi zai baka wani kariya ne, ya kyautata maka hatta mu'amalanka, har ya zama to ko da kai ma'abocin faɗa ne, dalilin azumi sai kaga baka faɗa. In sabon Allah ne, kaga baka saɓawa Allah. To azumi ya zama to maka garkuwa tsakaninka da barna kenan. Wa amma fil akhira, amma garkuwar da zaka samu a lahira kuma, fa huwa junnatun minan nar, garkuwa ne daga shiga wuta. Yuqika minan nari yawmal qiyama. Shi azumi zai kuɓutar da kai daga shiga wuta ranar alkiyama. Kun manta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a aljanna akwai wata aljanna wanda sunanta Arrayyan, ba kowa aka ajiye wa wannan aljannan ba sai masu azumi. Wannan azumin fa ba wai Ramadan ba, a'a, azumi na nafila. In har kai ma'abocin azumi ne, azumi yana da falala, matuƙar falala a cikin ibadu da ake yi na addinin musulunci. Kuma za ka ga wani Allah ya sauwaƙe mishi yin azumi, wani kuma Allah bai sauwaƙe mishi azumi ba. To shawara da malamai magabata mutanen kirki suka bayar a irin wannan, malaman suka ce ka lura cikin ayyuka na ibada da ake yi yau da kullum na nafila, wanne ne Allah ya sauwaƙe maka? To ka yi riko da wannan, kar ka rabu da shi. Dukkanmu nan yanzu za mu iya ganin wani ibada wanda Allah ya sauwaƙe mana. Misali, wani Allah ya sauwaƙe mishi karanta Ƙur'ani, zai iya karanta izu 20 a wuni, zai iya karanta izu 30 a wuni, kai wani zai iya saukewa ma a wuni, wani cikin awa 9 zai iya saukewa na Alƙur'ani. To in kaga Allah ya sauwaƙe maka karanta Ƙur'ani, to kai riko da shi, sai mutuwa kaɗai za ta raba ka da karatun Ƙur'ani. Idan kuma Allah ya sauwaƙe maka azumi, baka shan wahala azumi, to kai riko da wannan ibada na azumi, ya zama to kana yawan nafila na azumi. Wani kuma Allah ya sauwaƙe mishi cewa idan an yi sallan asuba, yana iya zaunawa a masallaci ya yi ta karatun Ƙur'ani, ko ya yi istighfari, ko ya yi ta hailala, ko ya yi ta hauƙala har rana ta fito, ya tashi wannan raka'a guda biyu wanda Annabi ya ce in har mutum ya yi irin wannan yanayi na ya zauna daga sallar asuba har rana ta fito ya tashi nafila raka'a biyu, yana daidai da wanda ya yi umara karɓaɓɓiya. To wannan ma in kaga Allah ya sauwaƙe maka shi, to kar ka rabu da shi. In ba uzuri wanda yake da girma ba, ka zauna bayan sallah asuba har sai rana ta fito, kana yin askar naka, kana karatun Ƙur'ani ne har rana ta fito, kai nafila raka'a biyu. Idan kuma sadaka ce kaga Allah ya sauwaƙe maka, to ka yi ta. Idan zumunci ne kaga Allah ya sauwaƙe maka, kar ka rabu da zumunci. Duk dai cikin wannan ibadu ka dubi wanne ne Allah ya sauwaƙe maka, amma kar ka bari kanka ya ƙulle, basirarka ta toshe, a ce ka kasa fahimtar wani a ibada ne Allah ya sauwaƙe maka.
Kamar yadda hadisin ya faro cewa ayyuka da za su kai mutum aljanna masu sauƙi ne ga wanda Allah ya sauwaƙe maka. To wannan ne yasa za ka lura da wanne Allah ya sauwaƙe maka. In biyu ne, rungume su, in uku ne, in huɗu ne, in ɗaya ne, ka rungume shi. Amma in kai nazari gaba ɗaya kaga ba aikin da Allah ya sauwaƙe maka, to ka koma ka binciki zuciyarka. The problem is within you. Ka je ka binciki zuciyarka, yaya alaƙarta da Allah? Ka yadda da Allah kuwa? Anya? Sai ka sabanta yarjejeniya, ka yarda da Allah tukunna, to Allah zai sauwaƙe maka ibada, don yana so ne ka yi ibadan ya baka aljanna. Muna roƙon Allah ya sauwaƙe mana ibada. To sai Malam ya ci gaba da cewa, qultu bala ya Rasulallah. Qala ra'sul amri al-islam. Farko ya mishi tambaya, in baka labari menene kan al'amarin gaba ɗaya na ibada. Kamun tsallake ko? Afwan. Wa amma fil akhirati fa huwa junnatun minan nar yuqika minan nar yawm al-qiyamah. Was-sawmu at-ta'abbudu lillahi ta'ala bi imsaki an muftirati min tulu'il fajr ila ghurubi shams. Malam ya mana ta'arifin azumi din, muna magana kan azumi ko? Ya ce shi azumi shine bauta wa Allah ta hanyar kamewa daga ci da sha tun daga fitowar alfijir har zuwa faduwar rana. Wasadaqatu tutfi'ul khati'a kama yutfi'ul ma'un nara. Annabi ya sake kawo mishi hanya wacce take ta alkhairi, sai ya ce sadaka. Sadakan nan kuma tana kashe wato laifi, zunubi, kama yutfi'un narul ma'a, kama yutfi'ul ma'un nara, kama yadda ruwa yake kashe wuta. Hakanan sadaka take sa Allah ya yafe wa mutum zunubai. Saboda haka ita ma sadaka ƙofa ce ta alkhairi. In kaga Allah ya sauwaƙe maka yin sadaka, to kai sadaka. Sadakoki kuma suna da yawa. Wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ta bayani game da kan sadaka, ba sai dukiya kaɗai ba. Hanyoyin sadaka suna da yawa. Ya ce ko da a ce mutum zai ɗora abu a kan dabbansa ne ka taya shi, shi ma ka yi sadaka. Idan nasiha ka yi wa wani, ka yi sadaka. Idan wani abu ka ga yana cutar da mutane akan hanya ka kawar, ka yi sadaka. Abubuwan sadaka suna da yawa, hanyoyin kuma suna da yawa. Sai ya ce wa salatun rajuli fi jawfil layl, sallan mutum da zai yi na dare, sallan dare ita ma wata ƙofa ce babba ta alkhairi, wanda Annabi bai bari wannan sahabin ya tashi a gaban shi ba sai da ya bashi dukkan hanyoyi na alkhairi. A nan ne ma sai Annabi ya karanto aya wacce take cewa daga cikin siffan muminai mutanen kirki, tatajafa junubuhum anil madaji'i, ɓarinsu da suka kwanta yana ɗaguwa daga kan shimfiɗa, ma'ana suna tashi, suna cikin bacci, amma sai suka tuna cewa suna so su gana da Allah, sai tatajafa junubuhum anil madaji, sai suka tashi daga inda suke kwance. Me suke yi? Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Sai suka kasance suna kiran ubangijinsu, suna jin tsoron shi kuma suna jin kwaɗayin rahaman shi. Khawfan wa tama'a, suna tsoron Allah sannan suna jin kwaɗayin ya ba su daga cikin rahaman shi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, bayan suna yin wannan kuma suna yin sadaka daga abin da muka azurta su, suna bayarwa daga abin da muka azurta su, inji Allah. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Allah ya ce rai ɗan adam bai san abin da aka ɓoye masa na daɗi na sakamako mai kyau ba. Qurrata a'yun, abu da zai daɗaɗa maka rai. Allah ya ce ɗan adam bai san abin da aka tanada mishi na daɗi ba. Kuma jaza'an bima kanu ya'malun, wannan daɗin gaba ɗaya Allah zai yi sakamako ne don aikin da suke aikatawa. Saboda haka za mu dinka yin ibada ne domin muna sa ran Allah ya karɓi wannan ibadan sai ya ba mu sakamako da aljanna.
Sakamako da aljanna da za a baka nan ba wai an baka ne don yawan ibada kamar an yi compensating ɗinka ba. La, Allah ya ga zuciyarka ne, ka yi tazallul, ka ƙaskantar da kanka cikin biliyoyin bayin Allah da yi shi ya halice su, ya ba ku abinci iri ɗaya, abin sha iri ɗaya, iska ɗaya kuke shaƙa, amma suka ƙi bauta mishi. Kai kuma sai ka ƙasƙantar da kanka ka bauta mishi, sai ya ce to ga sakamako. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon yin ibada, sannan ya karɓa mana ibadan, kuma ya saka mana da Aljannatul Firdaus. Muna roƙon Allah ya kare mana imaninmu, ya sa mu cikin muhsinai, mu wuce mataki na musulunci, mu kai ga imani, mu wuce mataki na imani, mu kai ga ihsani. Allah ya kyautata zukatanmu, ya kyautata ayyukanmu, ya kuma karɓa mana ayyuka ɗin. Za mu dakata a nan kasancewar lokaci ya yi, ba don darasin ya ƙare ba. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa na daidai ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure don ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah ya yafe mana kurakurenmu, Allah kuma ya ƙara mana ilimi mai albarka, ya ba mu ikon aiki da wannan ilimi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.